أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yayin uwa masu bibiya, a ci gaba da karatun wannan littafi namu na Ahdari, kuma kamar kullum insha Allah za mu ci gaba inda muka tsaya. Za mu tashi inda Malik ke cewa: su'al, tambaya, ma hiya al-ashya'u allati takra'u fi salat? Wato waɗansu abubuwa ne abun ƙi, abun da aka ƙi a cikin sallah? Na'am, sai ce jawab, amsa, wa yukra'u al-iltifat fi salat, wato an ƙi mutum ya yi waiwaye a cikin sallah. Kana sallah kawai ka waiwaya. Na'am, sai ya ce wa tagmidul ainain, da kuma rintsa idanuwa, kawai ka rufe idanunka hakan nan, shi ma an ƙi a cikin sallah. Sai ce na'am, wal basmalatu, da kuma yin bismillah, wa ta'awudhu fil faridati, wato da kuma bismillah da kuma a'udhu billahi a cikin sallan farilla, wato waɗannan su ma an ƙi. Sai ce wa yajuzani fil nafli, amma na an yadda mutum zai iya yin su a cikin nafila. In sallar nafila ne mutum zai iya yin su, amma a cikin sallan farilla ba za ka yi ba. Na'am, sai ce wal wuqufu ala rijlin wahidatin, da kuma tsayuwa akan kafa guda ɗaya. Kana sallah kawai ka ɗaga kafan ka ɗaya ka tsaya akan guda ɗaya. Sai ce illa an ya tsula qiyamuhu. Na'am, sai dai idan tsayuwan mai tsayi ne, wato kamar ina ga malai yana nufin idan ka gaji kenan, tsayuwa yayi yawa, ka ji kafafun duk sun gaji, sai ka dan motsa haka, ka dan daga ɗaya haka, ɗaya dan tallafa ɗaya, to shine wanda aka dan yadda zaka iya. Amma haka kawai ka daga kafa ɗaya ka tsaya akan ɗaya, wannan ma an ki a cikin sallah. Na'am, sai ce na'am, wa qatiranu rijlaihi, da kuma haɗa kafafuwa, kawai ka haɗa kafafuwanka ka gwamutsa su, waɗannan shi ma an ƙi a cikin sallah. Na'am, sai ce waja'alul dirhami, na'am, waja'alul dirhami aw ghairihi fi famihi, ko kuma saka dirhami, ka saka dirhami a cikin baki ko kuma wani abu waninsa, ma'ana wani abu daban dai ka sa, ko wani dirhami ko kuma wani tsaban wani abu haka a baki kana wasa da shi kuma kana sallah, ko kuma kawai ka sa dai haka ka kumshe, wannan ma duka an ƙi a cikin sallah. Na'am, sai ce wa kadhalika kullu ma yushawwishuhu, na'am, fi jaybihi, haka kuma dukan wani abu wanda yake zai shagaltar da kai ko kuma zai kawar maka dai da hankali cikin aljihu haka, ka dinga sa haka hannu a cikin aljihu, tunanin kai koma aljihun din kana kuma sallah, wannan shi ma an ƙi. Na'am, ya ce au kummihi, ko kuma kummihi, wato ko kuma hannun riga. Na'am, ko kuma cikin hannun riganka ko kuma hannun riganka haka, ko kana naɗe shi ko kana sa hannu ko wani abu dai haka, ka shagaltu da yin wannan abubuwan, duka wannan haramun ne, an hana su a cikin sallah. Kana sallah ka kama yi, wannan duka abun ƙi ne. Sai ce au ala zahrihi, ko kuma a baya. Na'am, kana sallah hankalinka na ko wani bayanka haka, kana dan jan riga ko wani sosai sosai ko dai wani abu dai wanda ya shafi waiwaye baya haka, wannan shi ma duka an ƙi shi a cikin sallah. Kana cikin sallah an hana ka yi shi. Na'am, sai ce wa tafakkuru fi umuri duniya, da kuma ka kama yin tunani akan wasu al'amuran duniya. Kana cikin sallah kana ta tunanin wasu abubuwa a cikin wasu al'amuran duniya wanda ba tunanin sallanka kake ko wani abu ba, wannan shi ma duka abun ƙi ne a cikin sallah. Wa kullu ma yashghuluhu anil khushu'i fi salat, da kuma dukkan wani abun da zai shagaltar da kai wurin wato mai da hankali a wurin sallanka kenan, wato ya shagaltar da kai wurin jin tsoron Allah ko kuma wurin wato abun nan mai da hankalinka a wurin sallanka, waɗannan su ma duka abun ƙi ne a sallah. Na'am, za mu dakata a nan. Aqulu qawli haza astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.